Wani lokaci mafi yawan mutane a ɗaukar hankalin sai a ce a duk inda annabi ya ce abu, to ba za su saurari magana wani ba. Amma da dan mutane a fahimtar da su kaza, to ana buga kwakwalwar mutane da wannan zance.
Haka.
Eh, to kuma ba lalle su mafi yawan al'umma ga haka su iya fahimtar cewa ga an ce maka ƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza ba, ga kuma wani kaza kaza kaza.
Da za ka ce Yawa, wannan duk rashin fikihu ne.
Eh. Na'am.
Duk rashin fikihu ne. Domin shi ilimi mina kamar Ibn Bada yake cewa inna hadha al-ilma dinun fanzuru an man ta'khuduna dinakum. Wannan ilimi addini ne, ba kowa ake ɗaukan ilimi a hannun shi ba har lokacin sahabban.
Mm.
Ba kowa ake ɗaukan ilimi a hannun shi ba har lokacin sahabban. Malamai ne zuwa malamai zuwa malamai zuwa malamai har zuwa yau da nake maka magana. Yanzu ka ɗauki maza Abu Hanifa ta malamai ce, Malikiya ta malamai ce, ba maganan mutane ba ne. Domin mutane akwai ru'a'an nas. Annabi ya ce rubba muballag aw amin sami'in. Zai yi kana zo ne kai sahabi ne kana jin magana ta, amma zaka kai ta ga wanda ya fi ka fahimtanta. Saboda haka akwai fuqaha.
Mm.
Fuqaha su ne wanda Allah ya ba su haske taurari na fahimtar addini, to su kuma malamai ne. Shine in ka ce yanzu ba ruwanka da malamai, ba ruwanka da fuqaha, ba ruwanka da mazhabobi.
Mm. Mm.
Kamar wanda ya ce zan karanta Kur'ani ba ruwana da riwaya,
Mm. Wanda ba zai yiwu ba.
ba zai yi ba sai da riwaya. To shi ya sa mafi yawa da yawa daga masu da'awar salafiyya ko masu da'awar sunna ko masu abubuwa suke faɗawa cikin irin wannan musibu. Kuma shi kawo muna ya haifa muna wayannan musibin da yara za su ɗauki Kur'ani ko sunna su fassara ta har ya kai su halatta jinin mutane.
Mm.
Irin na Boko Haram ɗin nan, irin su ISIS ɗin nan, irin su Al-Qaeda ɗin nan, irin su duk shi ya kawo muna. Duk shi ne. Domin an ba kowa nusus ya fassara, ba sa tsayawa su bi malamai. Bari in ba ku misali yanzu, malam shi da ya kawo sunna da yaƙi da bidi'a a ƙasar nan. Shi ɗin nan abin da ya gani ya ce ‘ya'yan musulmi ku shiga soja, ku shiga 'yan sanda. Shi fa ya sun yi sun dawo tafiya da Sardauna fa.
Mm.
Sai Sardauna ya ce yana da wani matsala a Kano zai tsaya, shi malam ya wuto ran Alhamis Kaduna.
Mhm.
Cikin daren Alhamis Sardauna ya dawo. Kafin a waye gari Juma'a an kashe shi.
Oh, ranar da ya dawo daga Kano ne aka kashe shi?
Ranar da ya dawo daga Kano, malam ya bashi can shi ya iso, aka kashe shi. Da aka kashe shi nan kuma mutum tara suka mai sallan janaza.
Janaza. Inna lillahi.
Ina sura duk an gudu. Malam ya ga rashin dakarun namu a cikin soja, ya gani.
Mm.
Sai tun da har rashin shi ne ya kai a kashe mana shugaban da kowa na yabawa yanzu, ashe kenan ma la yatimmul wajib illa bihi fa huwa mai wajibun.
Wajibi.
Dole mu shiga soja, dole mu shiga DSS, dole mu shiga dukkan abin da ake yi. Har wani lokaci ya ce har masai, wato in lokacin da ake jan
Mm.
dole sai ka yi. To yaushe wani yaro zai tashi da ya sa rawani ya ce annan gwamnati ɗagutu ce, menene me fahimta addini?
Mm.
Wai shi ƙala Ibn Taymiyyah nan ƙala. Akwai wani malam yake da ko da yake wannan labari ne ban san ko yana da muhimmanci ba, amma dai duk ya haɗu da shi.
Mm. Mm. Mm.
Rashin bin malamai fuqaha il ulama shi ya jawo mana wannan. Kowa ya riƙe aya ko ya riƙe hadisi ya fassara,
Mm.
ya haramta ya halatta, ba tare da bin malamai na mazhab ba. Kuma bin mazhab din ya zama wajibi a wannan zamani. Wani yakan tambaya ce a to lokacin kafin Malik mathalan ko kafin Abu Hanifa su wayannan da wace mazhab suke bi?
Mhm.
An sace mai sauƙi. Kafin Warsh, kafin Hafs, wayannan da kafin su da wani ƙira'a suke yi? Matsalar shi ne in abu ya zama ilimi to ya zama wajibi a bi shi. Kafin su bai zama ilimi ba, amma bayan ya zama ilimi dole a bi shi. In ba haka ba za ka bi hanyar bata. Kamar kuma Allah ya ce wa atul buyuta min abwabiha. In za ka shiga gida ka shigo ta ƙofa.
Kofan ilimi shine malamanta. Saboda haka in fiqihu kake magana, sai ka bi mazhab ta salaf. In Qur'ani kake magana, sai ka bi riwaya ta salaf mutawatira. To saboda haka yanzu mun samu wani suna kiran kansu sunna, amma su ce ba mu da mazhab, menene, za mu karanta Qur'ani, za mu karanta hadisi, shine fitan muna da wannan shirme. So kaga kenan kowace ɓangare suna tasu biɗa.